Kai, a ilmance Malam Lawal Triumph da yi wa Malam Tafaswi zigidir, amma wai Malam Tafaswi saboda rashin kunya wai har gani yake yana da ta cewa, saboda har da wani kunna tonan sililin da aka yi masa a studio ɗinsa. Bara dai ku ji.
To, assalamu alaikum yan uwa, kun ji abin da ya faɗa? To, da na farko yadda za ku gane shiriri tarsa da shirmansa. Da zai fara magana sai ya ce wai Annabi ya ce a yi aure a haifi ƴaƴa kwasa-kwasa. Amma a hadisin kwata-kwata babu magana haihuwa. Magana aure kawai aka ce. Hadisin ya ce mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, talauci ya dame shi, sai ya ce kai aure, ya sake zuwa kai aure, ya sake zuwa ya ce kai aure, har ta huɗu. Ba maganar haihuwa ba ce, hadisin babu maganar haihuwa kwata-kwata a cikinsa. Da farko shi wannan hadisi yana cikin Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi. Ruwayar Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam yashku al-faqa. Wani mutum ya zo wajen Annabi yana koka masa talauci. Fa amarahu an yatazawwaja, sai Annabi ya ce yayi aure. Wa huwa aqrabu shay'in ila ma zakartu. To maganar kamar yadda mai ruwa yake cewa ta yi kusa da abin da na faɗa, ma'ana yayi ta faɗa, yayi ta faɗa har aka kai matsayin mata huɗu. To wannan hadisi a wajen malaman musulunci bai tabbata ba. Imam Zahabi a cikin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal da Ibn Hajar a cikin Lisanul Mizan suka ce hadisin a sanadinsa akwai mutumin da ake kira da Ibrahim ibn al-Munzir. Al-Hafiz Abu Hatim Razi ya ce laysa bi shay, shi wannan Ibrahim ibn al-Munzir ba yi da wata kima ta a karɓi hadisin sa. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti ya ce la yajuzu an yuhtajja bihi, ba a kafa hujja da shi. Kun fahimci wannan? Shin Titibiri bai san cewa hadisin ba magana yake akan haihuwa ba, akan aure yake, ya cakuɗa maganar biyu, ko ya sani? Ya sani. Amma me yasa yi? Saboda ajanda ce ta arna rage yawan musulmai. Yawan mu yana tsoratar da su, ba sa son yawan.
Lallai kan malam, shi yasa ma waɗansu suke kiran shi da wakilin arna.
Kuma akwai hadisai ingantattu da Annabi ya ce ku yi yawa, zan yi alfahari da yawan ku. To wancan hadisan yake so ya rushe, sai ya biyo wannan. Da gangan ya haɗa hanyar guda biyu, saboda ajanda ce ta arna akan mu, ya za a rage yawan mu. Tabbas ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri matan da kuke so suke son ku, zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama, kuma masu haihuwa.
Ka ji ko? Yana karewa kuma sai ya kawo shi ma magana yawaita 'ya'yan.
A'a Malam Tafaswi, ai na ji baka bari ma an kai inda ya maka sambaɗe baɗe ba da ayar da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Kai, ba za dai na saka muku wurin ku ji, ba za na saka muku wurin ku ji.
To sannan mu aje wannan, ba ya ce shi da Qur'ani yake aiki ba, Qur'ani kadai yadda. To idan wannan hadisin ne wanda mu a wajenmu bai inganta ba, hadisin yana daidai da aya a cikin Alqur'ani. A cikin Suratul Nur Ubangiji ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. Allah ya ce ku haɗa ƴan matan cikin ku aure da zawarawa da nagartattun bayin ku, sai ya ce in talakawa ne ma zan ba su wadata. Ashe kenan ana yin aure dan a samu me? Wadata. Malaman musulunci duk sun faɗi wannan. Aure sababi ne na samun arziki, amma ba a ce ba kana talaka ka ƙara aure, wannan shine bai tabbata ba. Amma da yawan mutanen da suke talakawa suka yi aure, Allah ya ba su ne wadata. Shi yasa kuskure ne a hana mutum aure dan ba shi da mai kuɗi, in dai yana da sana'a, wanda mun san akwai bambanci biyu.
To Malam Tafaswi ji, ka ji sambaɗe baɗen da ya maka? Ka ji sambaɗe baɗen da ya maka? To mu je gaba, wani tsokaci kake so ka yi duk da an maka zigigin? Wani tsokaci kake so ka yi? Mu je zuwa, ina jin ka.
To inda Allah ya taimake mu, alama ta kawo lokacin da zamu daina mangara kwata kwata. Ka san dalili, Alaramma? Tun da dama mu abin da muka ce cikin hadisan nan akwai ƙarya. To yanzu ga hadisi na kawo wanda kuma na faɗi littafin da na gan shi, kuma littafin nan wanda ya rubuta shi haihuwar shi bana shekara 1024. Kuma kai yanzu ga ka dan zamanin mu ne, amma kai yadda cewa wannan hadisin ƙarya ne duk tsohon wanda ya kawo shi. To yanzu misali sai mu ce ka ƙaryata Annabi?
A'a Malam Tafaswi, ba Malam Lawal Triumph ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Ko dai ka ji tafka ne sai kai masa ƙazafi. Amma ina ga ko a littafin da ka ɗauko hadisin an rubuta cewa bai inganta ba ko bai tabbata ba. Ko jahilci yasa kai baka ma lura da hakan ba? Okay, ko dai dan aikin ka shine rushe ƙoƙarin magabata, shine kake so shi ma ka shafa mashi kashin kaji. Wallahi asirin ka ya tonu. Wannan saba lamba ce, kuma wannan shine ake kira da ƙaryar bin Alƙur'ani, ƙaryar riƙo da Alƙur'ani ke. Saboda haka an maka zigidir, gara ka tuba kawai.